Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Burin Khadija kashi na 17. Zan ɗauki fansa da kai, sai dai ban sani ba ko hakan zai zama sillar rabuwar mu. Idan hakan ne ya faru ko bana tare da kai, ba zan yi watsi da kai ba, kaji. Daga haka na ajiye shi sakamakon shigowar mama da abinci. Mama ta dinga gyara ni kamar 'yarta ta cikinta. Na yi kyau abuna, ni da ɗana muna lafiya ƙalau. Ranar kwana 7 an yanka min rago, aka saka wa yaron sunan babana Abdulsalam. Ina kiransa da Abdulkairi. Sati 2 da haihuwar ne kuma na matsa mama akan zan je gidan Sadiq a yi ta ta ƙare. Bata hana ni ba, ta saka ni a gaba muka tafi ni da ita da ƙanwarta. Kaf kayan mu na tafi da shi domin na faɗa mata daga nan wurin Umma zan koma, ita ma ta koma aikinta. A hanyar gaba na yana ta faɗuwa, ina tunanin abin da zai faru. Shin za su karɓi Abdulkairi ko za su musa? Idan ba su musa ba suka ce na ba su ɗansu, zan iya juya rabuwa da shi? Wannan tunani ya sanyaya min gwiwa. Haka na dinga istighfari ina rungume da ɗana har muka ƙarasa. Kai tsaye muka shiga gidan, sai mama ta karɓi yaron muka shiga falon. Babu jimawa mami ta fito, sai dai gani na ya saka ta saranda da mamaki ta ce, "Khadija, ke ce?" Ne murmushi ina gaishe ta na ce, "Ni ce momi." Ta zauna tana sauƙi ajiyar zuciya. Sai raisa da su mama bayan mun sha ruwa, mama ta fara magana. "Hajiya, na san kin ƙaru ki ji dalilin zuwan mu ko? Kin san Khadija, kin san tarihinta, kuma kin san alaƙarta da ɗanki Sadiq ko?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, har wannan ƙaddarar da ƙwarai kuwa, har wannan ƙaddarar da ta haddasa samuwar ɗa a tsakaninsu duk Sadiq ya faɗa min." Muka fara kallon kallo, don bai faɗa mini ya faɗa wa kowa ba. Sadiq baya ɓoye min komai, ko da babban laifi ya yi. Ya faɗa min komai tun a ranar da kika haihu. Ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba. Wallahi tun daga rana har yau bana isasshen bacci. Wannan wace irin ya ƙaddara ce mai kaifi haka? Kun yi kuskure. Khadija, ina ganin ki mai hankali. Me kake biyo wa ɗa namiji ki aikata wannan abu? Ke ba ki duba maraicin ki ne? Ba ki gudun bakin duniya? Yanzu ya zami da wannan bawan Allah? Ta ƙarashe magana hawaye na zubo mata. Ni ma kukan na fara yi, duk muka yi shiru. Kafin ta zo ta karɓe shi a hannun mama, ta koma ta zauna ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Khadija, Sadiq ya cutar da ke, mafi girman cuta, wacce nake jin nauyin baki haƙuri. Amma dole haƙurin ne zan baki. Duk wanda aka bawa haƙuri tabbas an cuce shi ne. Ki yi haƙuri don Allah ‘yata. Ki rufa mana wannan asiri. Domin wallahi har yanzu na kasa sanar da mahaifinsa. Idan ya ji zai ce komai da ɗaurin gindina. Kuma fitar maganar nan za ta taɓa auren Sadiq. Gashi auren haɗi ne, akwai kunya tsakaninmu da iyayen yarinyar. Wannan tonuwa asirin ba zai mana daɗi ba." Mama ta ce, "Yanzu ya ke so a yi kenan Hajiya?" "Zan dinga bata kuɗi, ta dinga kulawa da yaron nan. Idan ta yaye shi sai a san yadda za a yi. Ina son jinin Sadiq, amma wannan ya zo ba ta hanyar da ta dace ba. Don haka gaskiya zamansa a gidan nan babban matsala ce. Ina roƙon Khadija ki riƙe shi. Mu kuma ni da Sadiq za mu ɗauki nauyin ku ke da shi har ƙarshen rayuwa. Zan mallaka miki muhalli da duk abin da kike so." Na share hawaye na ce, "Momi, anya ko babu son kai a kalamanki? Kin zaɓi na ƙara rayuwata a haka saboda asirin ɗanki ya rufu? Idan na samu mijin aure, me zan ce masa game da ɗan?" "Baki fahimce ni ba Khadija. Za ki auren ki insha Allahu. Ai kin taɓa aure, sai ki ce maraya ne yaro, mijinki mutuwa yayi. Don Allah ki mana wannan alfarma. Na san kin ma za ki so ɗanki ya kasance tare da ke." Shigowar Daɗi falon ce ta katse sauran maganar ta. Zuciyata ta fara bugu tana azazzala ta. Na miƙe tsaye ina kallon shi na ce, "Bawan Allah, wurinka na zo." Mom ta taso da sauri ta riƙe ta ce, "A'a Khadija, kada mu yi haka da ke, don Allah wannan sirrinmu ne." Dadi ya haɗe fuska ya ce, "Me ya kawo wannan yarinya gidan nan?" Mom tana ƙoƙarin ja na waje, na fusge da ƙarfi na ce, "Rashin sani ne yasa kike ɗaukar wannan tsohon banzan da daraja, har kike yunƙurin ɓoye masa ɗan shi ya yi min ciki har na haife. Da kin san halin shi na tabbatar ba za ki ɓoye masa ba, domin ko barewa ba za ta taɓa yin gudu ba ɗanta ya rarrafe." Momi Aisha ta kiɗime ta shiga riƙin tana hawaye ta ce, "Me kike faɗa haka ne? Don Allah ki yi haƙuri, ba mu da laifi, laifin na Sadiq ne." Shi kuwa Daɗi yana tsaye kamar shukakke ya ƙi cewa komai. Na ce, "Momi, ina da damar zubar da cikin nan, amma na bar shi na haife saboda na kawo wannan tsohon najarin jikansa. Yana da kyau ki ajiye shege, yana da kyau ka ajiye shege a cikin zuri'arka, kamar yadda nake zaton akuyancinsa ba zai rasa yi wa wata aiki, kamar yadda nake zaton akuyancinsa ba zai rasa yi wa wata ciki ba shi ma." Tas, Mom ta ɗauke ni da mari. Da sauri ƙanwar mama ta shiga tsakaninmu tana huci kamar za ta rama min ta ce, "Kada ki sake dukanta.
Ga abin duka na a gabanki? Ta faɗa tana nuna mata mijinta. Momi ta ce, akan ya hana ɗan shi aurenta ne ya cancanci wannan rashin daraja har cikin gidansa? Sam, ya je ya kwaɗa ɗan shi ya cinye. Shi ya sani, ko kin ga na yi musu? Shi ya sani, shi ya sani ai, ko kin ga ya yi musu? Ya san cutarwar da yi wa rayuwata. Wannan tsohon shi ne ya fara keta min haddi. Da haka ɗansa masu saura ya tarar. Shi ya cuce ni, shi da 'yan ƙungiyarsu. Idan baki san halin mijinki ba yau ki sani. Da haka shi na kawo wannan yaron. Na zauna na fashe da matsanancin kuka. Sai a lokacin Daddy ya samu zarafin magana ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai ana nufin wannan jaririn da nake gani a kujerar nan na Sadiq da wannan yarinyar ne?" Mama ta ce, "Ƙwarai kuwa, wannan jikanka ne na wurin Sadiq. Ka hana shi ya aure ta saboda ɓoyayyen dalilinka. Kuma Allah ya rubuta akwai rabo a tsakaninsu. Kai baka isa ka hana wannan rabon ba, dole sai ya zo ko ba a so." Ba wannan ba. Alhaji, da gaske ne ka yi mu'amala da Khadija? Da gaske kai ne ka fara lalata mata rayuwa? Yanzu nake ta tsewa da wannan banzan magana? Ke da ma zargi na kike yi? Tunda za ki ɗauki wannan babban sharrin da ake shirin yi mini ki saka a zuciyarki har ki yadda, amma ko kin bani mamaki. Daga haka ya wuce zai fita daga cikin falon. Ta je ta tare shi tana kuka ta ce, "Babu inda za ka je Alhaji, sai ka faɗa min gaskiya. Neman mata halayyarka ce, ka san na sani. Ina haƙuri da kai ne kawai saboda 'ya'yan da ke tsakaninmu. Tsuliya ta riga ta gauraya da kashi, babu yadda zan yi da kai. Da haka yanzu dan wannan magana ta fito, wallahi ba zan yi musu ba, za ka aikata." Ki yi haƙuri Momi, ban zo da nufin tarwatsa miki farin ciki ba. Shi nake son ya ga ishara. Tun da ya gani alhamdulillah burina ya cika. Kuma ka sani Daddy, ba zan taɓa barin ku ba, ku da 'yan ƙungiyar ku. Sai na ɗauki fansa ɗaya bayan ɗaya, kun cuce ni. Jiri ya fara ɗiba ta, gani na ya ƙaranci. Daga nan kuma aljanuna suka tashi. Ban samu kaina ba sai washe gari. Lokacin da na farka da asuba ne, mama ta shiga jero min sannu bayan ta idar da sallah. Na yi sallah na zauna ina ta sannan ta miƙo min Abulkairi ina hawaye na karɓe shi ta ce, "Idan ya sha ki zo mu je ki gaisa da 'yan gidan. A gidan kakannin Sadiq ɗin muke. Don bayan kin faɗi ɗin nan ba ƙaramin damarwa aka sha ba. Matan nan 'yar kirki ce ita da iyayenta. Ban taɓa zaton za ta ƙi goyon bayan mijinta ba. A gaban mu suka yi kaca-kaca. Ta haɗa kayanta muka taho gidansu tare. Da yake na faɗa musu kina da aljanu suka nemo malami. Sai haƙuri suke ba mu tun da muka zo. Abulkairi ma da a wurinsu zai kwana na hana. Kin ga ban gama sanin zuciyarsu ba." Da muka je ɗakin nasu, su ma duk suna kan sallaya ita da mahaifiyarta. Muka gaisa a mutunce, tsohuwar ta dinga bani haƙuri. Ta yi min jagora zuwa ɗakin mahaifin Momo. Bayan mun gaisa ya tambaye ni yadda abin yake. Na zayyana masa tun daga farko har ƙarshe. Ya ce, "Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki kuma. Insha Allah sai an bi miki haƙƙinki. An jima 'yan uwan shi za su zo, za a tattauna a san yadda za a yi." Na yi masa godiya na koma ɗaki. Na tarar Momi ta haɗa min shayi, na sha na kwanta. Wajen ƙarfe 10 baƙi suka hallara, iyayen Daddy uwa da uba da kuma wasu 'yan uwansa mutum uku. Aka kira mu tare da su mama, aka nemi na sake bayani, na sake karanta musu baƙin labarin nawa. Kowa ya shiga jimami. Mahaifin Daddy ya kalli Daddy ya ce, "Wannan magana da ta faɗa gaskiya ce?" Kansa a ƙasa ya ce, "Gaskiya ne, amma wallahi tsautsayi ne da kuma ƙaddara. Ni ma na yi nadama daga baya." Wasu daga cikin ɗakin suka ɗauki salati. Mahaifin Momi ya ce, "Zancen ƙungiya kuma fa. Wace irin ƙungiya ka shiga haka wacce kuke lalata yara mata?" Cike da nadama ya ce, "Wallahi ni bana cikin ƙungiyar. Abokina dai yana ciki. Ni sai dai idan sun sami yarinya kalar wacce nake so sai su faɗa min, na je na biya su. Amma san ban san manufar ƙungiyar su ba." Aka tambaye shi abokin nasa ya faɗa musu ɗan Katsina ne, amma a Kano yake da zama. Ba a tashi ba sai da aka sa ya kira shi, kuma aka yi sa'a ya zo. Kafin ya ƙaraso an kira wasu malamai guda biyu, an yi musu bayanin komai. Da ya zo aka maimaita magana bai yi musu ba, sai dai yana ta kallo na tun da ya shigo. Malaman nan suka dinga yi musu wa'azi mai ratsa zuciya. Abin mamaki sai abokin Daddy ya fashe da kuka ya ce, "Kai cona, kai can hali irin nawa, tabbas na aikata babban zunubi. A da ina cikin duhun jahilci, yanzu ban sani ba ko Allah zai karɓi tubana. Zunubi na babba ne malam." Malamin ya ce, In dai kai taubatan nasuha, insha Allah Allah zai karɓi tubanka. Allah gafurur rahim ne, kuma yana son bayinsa masu tuba." Malam, laifina babba ne. Akwai wata ‘yar uwata da nake so da aure tun tana yarinya aka yi min alƙawari. Sai dai ita ba ta so na, ƙanina take so, shi ma kuma yana son ta. Iyayenmu suka goyi bayana, tun da ma can ni ne na fara son ta. Ashe ba su haƙura da juna ba. Sanda take yi masa yasa ta ba shi kanta.
Kuma abin ya zo da ƙaddara ciki ya shiga. Amma da yake a lokacin tana makaranta a Kano, babu wanda ya sani. Kuma shi ma ƙanin nawa bata faɗa masa ba sai da cikin ya tsufa. Haka suka yi ta yawon asibitoci, ba su yi nasarar zubar da cikin ba. Sai suka saddakar ta bar cikin makaranta, ya samo wata mata ya kai ta gidanta da sunan ita ɗin matarsa ce ta kusa. Da sunan ita ɗin matarsa ce ta kusa haihuwa, kuma ba su gama jarrabawa ba. Ta zauna a gidan har ranar ta haihu. Kwana 3 da haihuwa kuma suka baro gidan matar. Sai dai kunya da fargaba abin da zai faru ta sa suka kasa ƙarasawa gida. Ɗakin ya shiru, kowa yana son jin ƙarshen labarin. Ya nisa ya ce, sai suka kama haya, suka yi nisa da cikin gari har suka shiga ƙauye. Sannan suka samu wata gona suka ajiye yarinyar tare da kayanta da sunan da za a saka mata. Ƙirjina ya wata irin bugawa, na zabura cikin fitar hayyaci na ce, "Ni ce? Kana nufin ni ce wannan yarinyar?" Malam ya ce, "Yi haƙuri Khadija, ki shiru. Muna sauraron ka bawan Allah." Ya ci gaba. Ba su bar garin ba sai da suka tambayi sunan ƙauyen, aka ce musu Rana ne. Daga nan ta dawo gida, ko babu jimawa aka yi auren mu. Tuntuni neman mata halina ne, da haka ba zan kasa gane mace da ta haihu ba. Bayan na ritsa ta sai ta faɗa min komai, har ma da garin da suka kai 'yar. Na yi shiru ban tona musu asiri ba kawai saboda tsanar yarinyar ta shiga zuciyata. Kar na tona a ce za a ɗauko yarinyar. Amma tun daga lokacin na shiga gallazawa Khadija, domin son da nake yi mata sai na neme shi na rasa. Bayan wata 2 kuma na sake ta. Babu jima ƙanin nawa ya aure ta. Suna na sun tara zuri'a yanzu. Bayan rabuwar mu har ranar na je na tabbatar da shi sahihancin zancen. Har gidan da aka ɗauke ta aka nuna mini. Daga nan kuma sai na fara bibiyar rayuwarta. Bayan sun koma cikin gari ma na samu CID a cikin unguwar, ina jin duk halin da take ciki. Daga murya ya ce, "Ni ne na turo wani yaro Khalifa ɗan ƙungiyata da niyyar ya aure ta domin kawai ya gallaza mata. Sai kuma aka samu matsala, abin bai yiwu ba. Na yi ƙudurin abin da ƙanina ya yi min sai na rama akan 'yarsa. Da haka ni na jagoranci lalata rayuwarta, domin jini ba ƙarya ba ne ba. Duk yadda na so na yi mata fyaɗe na kasa, sai na kira abokanai na da kuma Khalifa su ne." Ya fara kuka. Dadi ya fara salati a kiɗime ya ce, "Amma Alhaji Hafizu ka cuce ni. Wace iriyar zuciya ce da kai za ka bar ni yin lalata da 'yarka?" Ɗakin kowa ya hau jimami, yayin da ni kuma na rasa wanne zan yi, farin ciki ko baƙin ciki. Wanda nake kallo yanzu shi ke da matsayin yayan mahaifina, kuma shine silar lalata rayuwata. Sanadin shi mahaifana suka aikata kuskuren da yake watan garariya da rayuwata. Dama na yi zargin Khalifa sosai a wancan baƙin dare. Ashe ko shi ɗin ne. Yanzu dama duk soyayya da ya nuna min ta ƙarya ce, wasan kwaikwayo ne kawai. A wani na karɓe shi da zuciya ɗaya, na bi shi har Katsina. Da ya cutar da ni a wannan lokacin, da shi kenan tabbas wani hannun ga Allah baiwa ne. Kenan da ya aure ni, maƙiyi zai zama min ba masoyi ba. Na kwantar da kaina a jikin mama na fara kuka. Yayin baba ya ce, "Wallahi na yi nadamar abin da na aikata. Don Allah ya taki yafe mini. Zuciyata ce ta ginu da ƙudurin ɗaukar fansa. Abin da Hafiz da Khadija suka yi min shine musabbabin komai. Shi zama makullin buɗe ƙofar nadaman nan. Don Allah ki yi haƙuri. Zan kai ki wurin iyayenki. Ko yanzu na ga ishara. Na aure ‘yata ɗan abokina. Ashe ba yaron kirki ba ne ba. Gashi ya yi wa ‘yar ɗan uwana ciki har ta haife." Dadi ya ce, "Hafizu ɗana yaron kirki ne. Idan ana batun marasa kirki, ai bai kamata ya yi ma ka je ka binne kanka. Kai da ka iya cutar da ‘yar ɗan uwanka, yarinyar da bata ji ba bata gani ba." Ya jiyo kaina ya ce, "Wallahi ban taɓa nadama halina na neman mata ba irin yau. Don Allah ki yafe min. Na bar wannan hanyar har abada." Nasiha sosai malaman suka dinga yi mini tare da fin haƙuri da kuma muhimmancin yafiya, tare da nadama da take biyo bayan ɗaukar fansa. Duk da basu furta na yafe musu ba, ana gama tattauna komai. Yayin babana ya ce na haɗo kayana mu tafi. Suka ce ba za su bari mu tafi mu biyu ba. Na ga shirya tafiya Katsina muka ɗunguma dukkaninmu. Na rasa yanayin da nake ji. Ban so a ce zan haɗu da iyayena cikin yanayin wannan ciwon da labarin sa ke azabtar da ni ba. Amma ko babu komai ina farin cikin ganin su, tunda na san Allah ya yanke min wahalar garin da nake yi a duniya. Shi kuwa gori a jini na yake, ba za a taɓa daina min shi ba har abada. Ni tsintacciya ce, ni shegiya ce. Ƙaddarar iyayena ta riga ta shafe ni. Alhamdulillah, Khadija, kinga komai ya zo da sauƙi. Sanadin haihuwar yaron nan gashi iyayenki sun bayyana. Ina yi miki murna. Mama ta faɗa da murmushi a lokacin da muke share gudu a hanya. Amma mama, na kasa jin farin ciki yadda ya kamata. Ina jin ciwo a zuciyata. Iyayena ba su min adalci ba.
A'a Khadija, kada ki butulce wa Allah. Kullum kina fatan bayyana iyayenki. Yau addu'a ta karɓu kuma sai ki kasa gode masa. Laifin iyayenki ba zai taɓa lafiyarki ba, kuma fushi da su ba naki ba ne ba. Sai ki gama Allah ya yafe musu, ke kuma ya yi miki hukunci akan fushin da kike yi da su. Ki yi haƙuri kin ji Khadija, ko yanzu kin yi nasara a rayuwarki. Alhamdulillah. Na furta ina share hawayen da ya zubo min. A haka muka ƙarasa ƙofar wani gida mai ɗan girma. Muka shiga, mama tana riƙe da Abdulkairi. Yayin baban ne ya shiga yi mana iso. Muka ɗunguma har cikin babban falon gidan. Ne zama na yi zaton iyayen na zan fara gani, sai na ga ashe gidan kakanni na ne. Wata tsohuwa ce ta tare mu bayan mun yi sallar azahar, aka zauna da mu gudanar da abin da ya tara mu. Ana fara yi mata bayani hankalinta ya tashi. Ta ɗauki waya ta kira. A yadda take bayani na fahimci da mahaifina take waya. Kuka ta yi ta yi ana bata haƙuri. Bayan ta gama jin duk abin da ya faru, ta dinga kallo na da alamun tausayi. Sannan ta karɓi ɗana ta rungume tana ta yi wa mama godiya. Babu jimawa kuma wasu mace da namiji suka shigo. Alamun kiɗima a tare da su. Sosai na yi kamanni na fuskar matan. Da haka na tabbatar da ita ce mahaifiyata.